Sun maƙala, bayan ya sauka masaukin sai ya ce: "A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq." Ku diba addu'ar manzon Allah cikin sauƙi. "A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq." Kakwaɗe haka kawai, in ji manzon Allah. Manzon Allah ya ce: "Lam yadurruhu shay'un hatta yartahila." Ba wani abu wanda zai cutar da shi har ya bar wannan wurin, hatta yartahila min manzilihi zalika, har ya tashi daga wannan masaukin nashi. Ma'ana in ka sauka, da shedanin aljani da shedanin mutum da duk wata dabba mai cutarwa, duk wani abu, ba abin da ka iya yi makomi. Ashe kaga don Allah addu'o'in manzon Allah suna da wuya. "A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa." Wannan addu'a dai ka sabka masauki, duk inda ka sabka karanta ta, duk makircin da an haƙulla Allah ya wace makirci. Wannan daga bakin manzon Allah da Allah ya ce mawa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Annabi bai huruci da son zuciya, abin da yake faɗa bai kasance ba sai wace wahayi na saƙo na da wurin Allah. Mun karɓa ko ba mu karɓa ba? Wannan hadisi Imam Muslim ya fitar da hadisin. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu qala, Abdullahi dan Umar Allah ya ƙara yadda da shi ya ce: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi Muhammad ya kasance iza safara, idan yayi tahiya, fa aqbala al-lailu, dare ya huskanto. Annabi yayi tahiya sai dare ya huskanto, to akwai abin da annabi ke yi. Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: "Ya ardu rabbi wa rabbukillah." Ya ke ƙasa, ubangiji na ubangijinki shine Allah. Ma'ana ya ke ƙasa, ubangiji na ubangijinki shine Allah. A'udhu billahi min sharriki wa sharri ma fiki. Ina neman Allah tsari daga sharrinki da sharrin abin da a cikinki. Ashe akwai sharrin ƙasa ko babu? Akwai sharrin abin da a cikin ƙasa ko babu? To sai manzon Allah shi addu'a yana yi na don ya koya mana shine: "A'udhu billahi min sharriki wa sharri ma fiki." Ina neman Allah tsari daga sharrin ki da sharrin abin da a cikin ki, wa sharri ma khuliqa fiki, da sharrin abin da anka halitta a cikin ki, wa sharri ma yadibbu alayki, da sharrin duk abin da yake tafiya a bayan ki, duk wani abu wanda yake takawa a bayan ki, ina neman tsari daga sharrin sa. Wa a'udhu bika min sharri asadin wa aswadin. Sai manzo Allah ya ce: "Wa a'udhu bika, ina neman ka tsari kai Allah, min sharri asadin, daga sharrin zaki da duk wani abu mai farauta." Ma'ana annabi ya ambaci zaki saboda galibi shine mafi iya mugunyar farauta a cikin daji, wanda yana iya kashe ka cikin lokaci guda. To amma annabi yana nuhin duk wani abu wanda yake farautar mutane ya kashe su. Wa aswadin, menene aswad? Malamai suka yi fassarori kamar haka. Kashi na farko malamai suka ce ina neman ka tsari daga sharrin barawo, don yana laɓewa cikin duhun dare. Kuna fahimta? Wasu malamai sun ka ce a'a, manzon Allah na nuhin sharrin aljani. Kashi na uku na malamai sun ka ce a wata macijiya ta adda wannan suna saboda bala'in ta tsakiyar hanya take tarewa, sannan ta kori mutane, kuma sauti take bi, duk inda sauti yake can take yi. Amma magana mafi inganci shine annabi yana magana ne akan ɓarawo, don annabi yana irin amfani da irin waɗannan kalmomin. Ma'ana annabi na cewa wa ina neman Allah tsari daga sharrin duk wani abu mai farauta da kuma sharrin abin da ke bin duhun dare. Shine mi? Shine ɓarawo. Wa min alhayyati wal aqrib, wato ina neman tsari daga wato sharrin macijiya da sharrin kunama. Wa min sakinil balad, ina neman Allah tsari daga mazauni gari. Wane ne mazauni gari? Sai malamai sun kace shine aljani, mugun aljani kenan, wanda in ya samu wuri ko da kwangon gida na shi zauna. Wasu malamai sun kace a duk wani mazauni gari mai cutarwa, ko mutum ko aljani ko dabba. Kuna fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam dai yana yin mi? Yana yin wannan don ya koya muna. Wa min walidin wa ma walada, ina neman Allah tsari daga wanda ya haihuwa da abin da an ka haihuwa. Ma'ana duk wani wanda an ka tsugunna an ka haihuwa ko shi ya haifa, ya Allah ina neman tsari gare ka game da shi, daɗa mutum na ko aljani ko dabba. Kaga annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umumi, wato addu'ar ta game komi da komi. Wannan hadisi Imam Abu Dawuda ya rawaito hadisin. Sai Imam Nawawi ya zo don ya fassara ma ɗaiɗaikun kalmomi da wasu daga cikin fassarorin da malamai sun kai. Sai ya ce mi? Wal aswad, kalimar aswad ashakhas, yana nuhin waton gangar jiki mai laɓewa cikin duhun dare don ya cutar da mutane. Kaga ai dan fashi, kinnafa, shi ke laɓewa ya bi duhun dare, ko wanda ka son ya cutar da kai sai ya laɓe wani wuri, sai ka zo sai ya aikata ma. To manzon Allah na neman tsari daga iri ne. Qala al-Khattabi, Imam al-Khattabi ya faɗa, ya ce wa sakinul balad, kalimar sakinul balad da annabi ya faɗa cikin hadisi, humul jinnul ladina hum sukkanul ardi, sune aljannu waɗanda su ne mazauna ƙasa. Ma'ana aljannu su ne waɗanda suke bibiyar wuri, ko akwai mutane ko babu mutane, Suna zama wurin. Kun ga dai duk wannan yana nuna ma cewa a sunnar Annabi kenan akwai aljani. In ka ji wani na cewa babu wani aljani, a akila bai karanta sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Qala, ya ce wal balad min al ardi, kalimar balad min al ardi ma kana ma'awal haiwan, shine wurin da ya kasance makoma ta dabbobi, ma'ana dabbobi suna tarewa wurin, kamar a samu wani rango inda zakuna ko dabbobi ko wani abu suke tarewa wurin. Wa in lam yakun fihi bina'un, ko da babu gini, wa manazil, babu masaukai, babu kowa wurin. Qala, ya ce kuma wa ya hatamilu anna al murada bil walidi, yana ɗauka cikin lafazin hadisin abin da ake nuhi bil walidi da wanda ya haihuwa, iblisu, ana nuhin iblisu, wa ma walada, abin da an haihuwa, ana nuhin ash-shayatin, shaydannu. Kuna fahimta? Amma dai magana mafi inganci, za ku ga malamai suna rinjayar da can inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ina neman ka tsari wa min walidin wa ma walada, wato da mai haihuwa da wanda an haifa, yana nufin duk wani abu wanda ake haihuwa ko yake haihuwa, ma'ana halittu gaba ɗaya sun shiga ciki, duk wani sharri nasu. Allah ina neman tsari gare ka, ka tsare ni. Ashe da wa ake neman tsari? Allah ake neman kariya. Don shi manzon Allah gashi yana neman Allah kariya. Ashe ba a roƙon manzon Allah kariya. Kana cewa manzon Allah ka kare ni, yanzu mushriki kake, baka da bambanci da Abu Jahali. Wannan ya kamata ku sani. To in dai an ce roƙon manzon Allah kariya daga musiba shirka na, ashe min babu aula kiran Shehu Usmanu ga kariya, mi suna ne? Don haka magana tsohuwa za ta faɗuwa da Shehu ka ga Shehu bai a gazon ki, shi ma Shehu a gazo ya kabe da Shehu aiki yawa addini. Duk wanda ka son ya ci albarka Shehu ya buɗe littafan Shehu Usmanu. Amma maganar mu jikokin Shehu muke, mu jinin Shehu Usmanu muke, to shi a ta suka Shehu nasu na. To kakka yi jayayya da kowa, abin da zaka cewa mu kalli shi Shehu Usmanun, ayyukan da yake suwa sun kai kama da ayyukan da yake, duk masu yin irin aikin da yake nasu na. Shehu Usmanu ya yadda da bugun ƙasa, ya yadda da cibbo? Ashe in ka ga wani ya aje taddawa ce shi na mutane rubuce rubuce yana cewa wai shi diba ma, ka bashi kashi in ya ce na Shehu Usmanu na, amana Shehu Usmanu ya ce. Shehu Usmanu bai da alaka ko ta kusa ko ta nesa da mallaman cibbo. Don shi ma in ya zo magana akan su yake ca daga cikin mutane akwai mai raya cewa shi musulmi na, yana aiki irin ayyukan musulunci, wa huwa ma'a zalika ya'ti ila al-kuhani, tare da haka yana zuwa wurin bokaye yana tambaya su game da al'amari ne. Mis sunan wanga Shehu Usmanu? Shehu Usmanu ya ce wa haza aidan kafirun la tajri alaihi ahkamul islam, wannan kafiri na hukunce hukuncen musulunci ba su gudana. Sai irin wanga to yana cewa mu Shehu Usmanu namu na, sai mu ce ka bar faɗa muna haka. Shehu Usmanu aqida tai shine mi ba a zuwa wurin malaman cibbo, yadda cewa duk malamin cibbo arne na, sai mu hara ganin ka kama shi hanyar Shehu Usmanu. Shehu Usmanu yana mauludi? Shehu Usmanu bai yadda da mauludi ba. Ashe aqidar suwa abba su yadda da mauludi ba? Aqidar Ahlus sunna wal jama'a. Ku karanta ku ga bayanul bid'a shaytaniyya, ku ga yadda Shehu Usmanu yawa mauludi. Amma suna nan yanzu ta lalace har mauludin Shehu Usmanu akai. Don Allah sun ci amana Shehu Usmanu ko ba su ci amana ce ba? Saboda haka ya kamata mu ji tsoron Allah. In abu ya tabbata daga sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kakka yi jayayya ko ɗauko abin da sunna na, miƙa wuya kawai, ba shi kawwa biyayya ba. Allah ya sa mu gane. Mi gaba mala ce babu istihbab at-ta'jil lil musafir ar-ruju' ila, babu istihbab at-ta'jil lil musafir ar-ruju' ila ahlihi, wato babin da yake nuna mustahabbancin gaugauta matafi shi gaugauta komawa zuwa ga iyali ne. Ba a son ka zo ka yi zaman ka wurin tahiya, ka yi gaugawa komawa zuwa ga iyalinka. Mala ya ce idza qada hajatahu, in ya gama buƙata ti. Tahiya ta kama ka, zaka je ka yo nema na kuɗi ko kasuwanci ko wani aikin kwadago, ka zo ka ɗan samu abin da ka samu, don Allah ka dawo ma iyalinka. Mi malan ka sun ya nuna ma kenan akwai hadisai na musamman, ba hana ma an kai tahiya nema ba, amma bai kamata ka ban matarka arewa ka tafi kudu ka shekara 3 baka taho ba, ka ce kana aiki. Ya nuna kai zalunci. Kamata in ka zo ka ɗan zauna an ka ɗan ɗauki 'yan watanni, ka koma dawowa ka ba iyalanka haƙƙin su, ka sake komawa. In so a samu, in ka san kana daɗewa, sai ka ɗauki matarka ka tai da ita. Me yasa musulunci ya hana wannan? Mu ɗauki misali, ka yi amarya, sati 2 ko 3 sai ka yi tahiya. Kuna fahimta? Ana nan ka shekara guda baka dawo ba, an haƙara wata shekara guda, shekarar ka nawa? Radda ka cika shekara ta biyu sai ta haihu kwadagen ɗa. A musulunci wa ɗanka na, wallahi an kace ba naka na ba, ko ka zo ku yi li'ani ko a baka mugun kashi. Kuna fahimta? Ba ma kashi ba, ka yi mata mi, ka yi mata ƙazahi, kuma bayan haka sunan ka fasiki a wurin Allah. Saboda mi? Saboda ka'idar da manzon Allah, alwaladu lil firash.
Kuna fahimta? Ɗa na shinhiɗa na, saboda haka an ɗaura ma aure da ita. Kuna ka fahimta? Ka tashi ka taya ka, to yanzu in ta samu ɗa, magana kai wani jini wacce ka barta, ka ɗauki abinka ka tafi da ita. Tsakani da Allah akwai zalunci da mutanenmu suke, wanda wannan abin shi ke sa da yawa yawa abubuwanmu ba sa yin albarka. Kaga mutum wallahi ya tashi ya tafi wani wuri, ya shekara 10, ya dawo gara ma jiya da yau, gara ma sadda bai tahi ba. Saboda mi? Saboda akwai wasu haƙƙoƙi. Tunda manzon Allah ya ce iyalinka suna da haƙƙi gare ka, to dole ka yi ƙoƙarin kwatanta ba su haƙƙin su. Ka samu iko, ko da ka tahi na neman ya ɗan fara, sai ka sa a ɗauko ma iyalinka a kai ma ka zauna tare da su. In baka iya wannan, to lokaci lokaci ka rinka dawowa. Inda aike ɗaya ta kaso don ta ci tuwo, tana baro gidansu. Ai wata kai ka san abin da mata ka samu gidansu ba ta samu gidanka, wata ma babanta ka taimaka ma. Ashe da sai ta koma gida, don can akwai abin da yake wanda a gidanka, amma tana son ita ma ta ji tana da mi, ta ji tana da miji, ta dibanci zamanta na auratayya tsakaninta da kai. Allah ya sa mu gane. Don haka babin da yake magana akan gaugawar dawowar matafi zuwa ga iyali ne in ya gama buƙata te. Ke ko kakki ji an ce a dawo bai kammala ba, ki ta buga mai waya. In iza qada hajatahu an ka ce, in ya gama buƙata te, ya tafi bai ko samu abin da za ku dan samu abin da kun ka ci ba, ke kawo buga waya shi to shi dawo a yi mi, a faɗi tare a mutu. In an dan samu wani abu sai a sheko, in babu wani abu, matsalar da akwai a shari'ar musulunci, in ka kasa cisa mata, raba ko akai, saboda babu wata addu'a da aka tohawa cikin ruwa a sha don a bar jan yunwa. Kuna fahimta? Saboda haka in baka iya cishe ta, kana son ta, kana komi, muka ce a kar maka Allah ka tayi zuwa, wallahi har ka kawai garaba ka zamu yi da ita ba takata ba. Ah, to yanzu don Allah an kulle ta cikin gida, an ce ba ta hita ko ina sai umurnin da ka basuwa, to kuma kai ka ki bata abinci? Kun manta hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wata mata ta shiga wuta saboda mussa. Mussa waggafa akan ta matar ta shiga wuta. Kamar mun tambayi manzon Allah me yasa ta shiga wuta akan mussa, sai manzon Allah ya ce ta kange ta, bata ciyar da ita ba, ko bata ta nema cikin abin da Allah zai bata ba, kawai ta kulle ta wani wuri, tabbata har ta mutu. Akan wannan Allah ya sanya ta wuta. Waggafa da an kasa a wuta musulmata. Amma ga abin da to sai ka kulle ɗayan mutane, yunwa ta kan mata kwana 2 kwana 3, a ce aljannu gare ta, can kuma a ce kaza. Babu wani aljani, yunwa ta. Zamanin manzon Allah, na faɗa muku hadisi ingantacce, Abu Huraira ya ce wallahi mutum yana cikin sahu aka gane ya faɗi, sai a ce aljannu na gare, ya ce wallahi babu wani aljani, yunwa ta. Ashe yunwa tana sa a ga mutum ka bugun aljannu ko babu? Don haka ya kamata tsakani da Allah mu rinka kula da iyalin mu, mu rinka kyautata musu. An Abi Huraira radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, sahabin manzon Allah Abu Huraira ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce as-safaru qid'atun min al-azab. As-safaru tahiya, qid'atun min al-azab, wato wani yanki na azaba. In ji mi? In ji wa? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda annabi ya ce as-safaru qid'atun min al-azab, wani yanki na azaba, me ake nufi da wannan azaba? Ma'ana cikin yanayin tahiya akwai wasu wahalhalu, ko ka gane ko kakka gane, tunda annabi ya ce akwai su, akwai su. Sai annabi ya zo da mi? Ya zo da bayani filla filla, ya ce yamna'u ahadakum da'amahu wa sharabahu. Tafiya yana hana ɗaya daga cikinku, yana hana mai abincinsa da abin shansa, wa naumahu, da kwanansa. Me ma'anar wannan? Ma'ana duk yadda an kai, in ka tashi kai tahiya kabbar inda kake, to zaka ga sai dai ka yi hankuri da irin abincin da zaka ci, sai dai ka yi hankuri da irin abin shan da zaka sha, sai dai ka yi hankuri da wurin kwancin da zaka kwanta, amma ba su ɗaya da ina, ba su ɗaya da naka inda kake. Can hankuri na zaka yi, abin da ya samu ka ci. Zaka zo wani wuri ba ma irin abincin ku suke da shi ba, dole ka runce idanu ka ci don kai ni, don kai maganin yunwa. To wannan shi ma wani azabtarwa na nau'in tahiya, don shi an ka baka falala, in kana matahi da kayi addu'a, Allah yayi alƙawalin karɓa. Fa iza qada ahadukum nahmatahu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa iza qada ahadukum nahmatahu, idan ɗayan ku ya kare buƙata te. Kun ga annabi sai ya nuna in ya kare. Fa iza qada ahadukum nahmatahu, idan ɗayan ku ya kare buƙata te, me zai yi bayan ya kare buƙata te? Min safarihi, a cikin tahiya te, falyajjal ila ahlihi, to ya gaugauta zuwa komawa zuwa ga iyali ne. Ku diba yadda manzon Allah yake kula da hakkin iyali. Sai kaga wani kawai ya tsuke, wai shi yanzu ya ji wasu can suna magana waɗanda ba mu ba, ana tauye haƙƙin mata, don haka su fafatuka suka yi wurin ba mata inci. Sai a ce kai dai na farko kila baka gane addinin musulunci ba. Addinin da yawa mata gata kamar addinin musulunci. Saboda magana biyu da uku sai ka ji annabi ya nuna mafifici, khairukum khairukum li ahlihi, mafifici a cikin ku mafifici a cikin iyali ne. Ma'ana ga wani ahli sunna, ga wani ahli sunna, amma wanda ya fi kyautata ma iyali ne, manzo Allah ya ce sunna ce ta hita wannan ƙarfi. Duk dai a shajja'a ka cewa ni ka zama mai kyautata ma iyalinka. Allah ya sa mu gane.
Hadisi ne muttafaqun alai. Kalimar nahmatuhu ɗin nan, abin da yake nuhi maqsudahu, manuha te, ma'ana idan mutum ya ƙara manufar abin da ya tafi to ya dawo. Sai mala ya ce babu istihbabil qudumi ala ahlihi naharan. Babin mustahabbancin dawowa zuwa ga iyali ne, mutum ya dawo gidansa naharan da rana. Kuna fahimta? Wa karahatihi fil layli, da karhancin wato dawowa mutum da daddare, li ghairi haja, in ba don wata buƙata ba. Ma'ana mustahabbi na kayi tafiya. Wannan tafiya da ake nuhi ba tafiya zuwa mareci ka dawo ba, ko da wani ƙauye ka tahi, in dai tahiya ta rana guda ba ta ciki. Abinda ake ma kuma abin da ma Imam Nawawi zai kawo na hadisai su za su fassara ma haka. Abinda aka nuhi, kayi ban kwana da iyalinka, kayi tahiya, kayi sati, kayi kwana 3, kayi wata guda, to sunnar Annabi na nuna kakka faɗo gidanka cikin dare. Me illar da yasa Annabi ya hana ka faɗo cikin dare? Illolin suna da yawa. Shi dai manzon Allah ya ce kakka yi, to kakka yi. In kuma ka saba ma umarnin manzon Allah, to duk abin da ka gani kai ka ja. Kuna fahimta? Annabi ya hana. Ma'ana ku diba adalci na addinin Musulunci. Wai addinin Musulunci abin da ya kaso a ruha ma kowa asiri, wato sai in shi ya tona ma kai ne asiri da kai ne. Yanzu na farko kai kayi tahiya, ka bar gidanka, to yanzu an ce kakka dawo mata cikin dare. Kuna fahimta? Bayan kakka dawo mata cikin dare kuma kakka koma baka faɗa mata ba. Don haka ai wannan zamanin babu wahala, babu wahala. Zaka taso, zaka kira waya, zaka faɗa mata cewa to hajiya, insha Allah gobe da sahe kila ina tsammanin mu iso gari. Ta sani ko bata sani ba? To ko baka da waya, baka faɗawa gidanka ba tare da ka aika sako ba. Don haka in ka dawo, sai Annabi ya sunnanta wani abu. Ka yi tahiya ka dawo, ka kawo cikin garin ku, ka yi kusan kai gidanka, to ka samu wani masallaci nan ka sauka ka yi nafila raka'a biyu. Sai ka samu wani ka ce don Allah to in aike ka, in ma biya ne za ka yi ka biya, zo unguwa kaza, don Allah ka tambaya ina gidan wane. In an ka faɗa ma, don Allah ka aika ka ce mai gida ya dawo, yana nan bayan gari, yanzu zai shigo. Sai ta kakkamta, ta shirya ta abin nan, in akwai yan wata rashin gaskiya ta gyara ta, a yi komi, sai a faɗo ma. So amma kuma wannan baya nuna in akwai tuhuma ka yi shiga bagatatan. Kuna fahimta? Ka yi tahiya, an samu tuhuma, makwabtanka sun ce to in ka yi tahiya akwai wani da ka shiga, to wauta ta kuma ka dawo ka aika sako. Kaga me ya kawo sababi? Kuna fahimta? Don haka akwai wani da ka shiga, eh, to sai ka ƙyale. Ka yi tahiya, za ka yi sati 2 kana tahiya, kwana 2 sai ka koma dawowa, sai ka faɗa ɗai. Yanzu ba dawowa ta kai ta kana so ba, ba dawowa ta kai ta da tahiya ba, yanzu kamun ɓarawo ka tahoyi. Baka cewa kamun fasiki ka tahoyi, don yanzu babu wanda ya ce ma fasiki na, sai in ka kama shi turmi ta ɓarya da ita. Inda za ka shiga ka cimma mutum tare da matarka bisa gado guda, in ka to ka ce ya yi zina, buloli za a yi ma. Kuma wani ya ce na'am. Kuna fahimta? Saboda haka wato akwai abubuwa waɗanda dole shari'ar Musulunci tana kula da abubuwa don ta kare mutunci. Kai ka san in ba don a ruha ma musulmi asiri ba, shari'a ba za ta ce sai mutane guda nawa sun taho ba, guda huɗu. Mutum huɗu, kowane ya gane su turmi ta ɓarya. Inda uku za su gane su turmi ta ɓarya, na huɗu ya ce ya ga mummunan abu amma bai gane su turmi ta ɓarya ba, duk waɗannan buloli za a yi musu. Don shi zamanin manzo Allah ba a taɓa kama wanda ya yi zina da shaida ba, sai dai mi? Sai dai ikirari. Imani ya sa wani ya zo ya yi ikirari ya ce a wanke shi, kamar matar da ta zo ta ce ta yi zina, a tsayan mahaddi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalle ta, saboda ba ƙaramin imani ba ne. Shine dai daga ƙarshe abin da ya faru ya faru, lokacin da an kai mata haddi, manzo Allah da kai ne ya yi mata sallah. To abin ya taba Umar. Umar ya ce, "Ah, yanzu manzon Allah za ka yi mata sallah, gashi ta yi zina?" Annabi ya dibi Umar ya ce ta tuba tuban da inda za a raba wa mutum 70 shi cikin Madina ya ishe su. Ah, to babu wanda ya gane ta, babu wanda ya san an yi, tattaho da kanta ta yimi ta kwaɗi cewa ta yi, tana son a wanke ta. Mik kawo ta? Imani. To sai malamai suke haɗawa, to wai da mutum ya yi laifi ya zo ya gabatar da kai ne a yi mai hukunci, da ya tuban ma Allah wahi? Kun yi shiru. Malamai sun ka ce ka tuban ma Allah yahi, saboda shi ya ce mi? Shi ya ce mai karɓar tuba ne. Yana yi wa tuban ma Allah da zaka yi sauran rarar kwanakinka ka yi ta wasu ayyuka, saboda ka'idar da Allah Maɗaukaki ya wa yubaddilullahu sayyi'atihim hasana, Allah yana canza miyagun ayyukansu da kyaukyawa. To kaga ka tuban ma Allah babu wanda ya sani. Don shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi waɗanda Allah ka hushi da su. Suwa Allah ka hushi da su? Yace dukkanin masu saƙo ana yi musu rangwame illal mujahirina, sai masu bayyanawa. Wanda ka ɓoyewa ya yi saɓo, to akwai alamar cewa wannan akwai sauran imani, yana iya tuba.
Amma mai bayyana mutum na duk taron da akwai yana iya kunna daga, to akwai matsala. Iri ne manzon Allah ya ce Allah bai mai rangwame. Mutum na duk wanda ka kallo ne yana iya kiran wata ya ce zo ba ni namba waya ke, ina zan samun ki. To irin wannan hito na hito na yake yi da Allah. Mutum na in zai satar wani abu ko na gwamnati ko wani abu, bai kunyar kowa, gaban kowa yana iya sa hannu ya ce aje a yi kaza, kai wani te ka amso mana kuɗin nan, ka cire kaza, ka cire kaza, gaban kowa bai koyo. To irin wannan yana da wuyar tuba. To irin su manzon Allah ya ce Allah bai yi musu rangwame. Sai manzon Allah ya fassara da kai ne yake cewa yana cikin bayyana saƙon Allah mutum ya aikata wani aiki da daddare babu wanda ya gane sai Allah. Allah ya ruha mai asiri, ya zo yana ba da labari. Haka tana faruwa ko ba ta faruwa? Mutum na yayi sata har ya gaji, wata rana kawai sai ya ce kai mun ja kaya fa, wallahi na yi zama ofis ɗin nan lokacin kaza. Kana nan kana yi, Allah na cewa ku rubuta shi cikin waɗanda za a baka shi. Can fa abin ya wuce, yanzu ka dawo ka bayyana. Haka wani sako na kai ko wani abu yana cikin alamar Allah ya karɓi tubanka. Kai wani sako ya zan in ka tuna bakin ciki kake ji, amma ka yi sako ka ce ka tuba, yanzu kuma ka tuna sai ka ce ma abokanka kai mun ja kaya. To kun ja kaya kenan dai, har yanzu akwai wani abu da kake ji na rashin nadama da dana sani na abin da ya wuce. Allah ya sauwaka. Don haka Mala yake cewa da karhancin zuwa da daddare in ba don buƙata ba. Kun ga sai an ka faɗa ma in buƙata ta kama ta zuwa da daddaren kana iya mi, kana iya zuwa. Kamar misali, ko ba zargi ake yi ba, ko ba zargi kake yi ba a gidanka, ka dawo, ko da ka dawo cikin dare ka dawo, shari'a ta hana ka zo gida da daddare. Ga masallaci, amma ka san wallahi kidnappers na iya ɗaukar ka masallacin nan, sai ka yi mi, sai ka faɗa gidan da daddare, ba don kana so ba, saboda guje ma wata kaddara. Kuna fahimta? Guje ma wata kaddara zuwa ga wata kaddara. To kun ga in ba lalura akwai ba. An Jabir radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kala, Jabir dan Abdullahi, Allah ya ƙara yadda da Jabir. Jabir ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce iza adala ahadukumul ghaiba, idan ɗayan ku ya tsawaitar da tahiya. Kun ga iza adala ahadukum, idan ɗayan ku ya tsawaitar da tahiya, banda tahiyar da za a je yau a dawo. Ka tashi da gidanka zaka je wani ƙauye ka dawo yau, ka za ka je wani ƙauye gobe da safe ka dawo, to kaga baka tsawaitar da tahiya ba. Manzo Allah ya ce idan ɗayan ku ya tsawaitar da tahiya, fala yadruqanna ahlahu laylan, kada ya zo ma iyali ne da daddare, kai ya farma gida ne cikin dare. A'a, ya bari sai da safe in har dare yayi, in marece na wannan babu matsala. Wa fi riwayatin anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam naha an yadruqa ar-rajulu ahlahu laylan. Manzon Allah yayi hani mutum ya zo ma iyalinsa da daddare, cikin dare ka faɗa gidanka ka koma, kakkai wannan, annabi yayi hani. To dama ka'ida, idan annabi yayi hani, hanin nan yana ɗaukar haramci ko karhanci. To in ba ku manta ba, shi Imamun Nawawi sai ya ce babu istihbabil qudumi ala ahlihi naharan wa karahatihi fil layli. Kenan Imamun Nawawi na nuna ba hani ne na haramci ba, hani ne na karhanci, ba haka an kaso ba, amma in kayi haka nan din saboda wani abu babu illa. Kuna fahimta? Mala yake cewa akhrajahu al-Buhari fi sahihihi, Imam al-Buhari ya fitar da shi a sahihin sa, wa Muslim fi sahihi, haka Imam Muslim ma ya fitar da shi. Wa ana Anas radiyallahu anhu qala, daga sahabin manzon Allah Anas dan Malik, Allah ya kare yadda da Anas dan Malik. Anas dan Malik ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yadruku ahlahu laylan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance bai faɗa ma iyali ne da daddare, ma'ana bai zo musu da daddare in yayi tahiya. Wa kana yatihim gudwatan aw ashiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana zo musu da hanci, aw ashiya, ko bayan azhar ko bayan la'asar, ma'ana lokacin rabin yini. Ka zo musu, ko dai ka zo da hanci. Yaushe ne adda hanci? Da sassafe, lokacin da ana iya salatul duha ko salatul awwabin, wadda manzon Allah yake yabo ga masu yinta. Kaga kenan kana iya zuwa tun bakin ƙarfe 8 na safe har zuwa nawa? Har zuwa 12 saura wani abu kana iya komawa gida. In baka koma wannan lokaci ba, kana iya koma bayan azhar ko bayan la'asar. Amma da dare yayi sai ka samu wani wuri ka laɓe, sai da sahe ka aika yaro sannan ka je. Mala yake cewa wa kana yatihim la yadruku ahluhu laylan wa kana yatihim gudwatan aw ashiya, muttafaqun alai. At-turuq al-maji'u bil layl, kalma at-turuq da ya kawo a cikin hadisi, la yadruqu ahlahu laylan, kalma at-turuq wato al-maji'u bil layl, tahuwa da daddare, dawowa da daddare. Babu ma yaqulu idza raja'a wa idza ra'a baldatahu, babin abin da mutum zai faɗa idan ya dawo gida, wa idza ra'a baldatahu, idan ya cinkai gari ne.
Ka dawo, mota ta dawo da kai, kana kawowa welcome to Sakkwato, to akwai abin da zaka faɗa, ba sun dundum zaka yi ba. Kakka ɗauka an tsira, a'a, har yanzu dai akwai sunnar Annabi na biyarka. Fihi hadisi Ibn Umar, akwai hadisin dan Umar, Allah ya ƙara yadda da Abdullahi dan Umar. Fi babi takbiril musafir idza sa'ada sanaya, ga babin da yake magana akan kabbara in mutum ya hau tudu. Kenan cikin wannan hadisi akwai addu'a da manzon Allah ya koya muna, ma'ana wadda mun karanta baya. Wa an Anas radiyallahu anhu qala, Anas dan Malik Allah ya ƙara yadda da shi ya ce, aqbalna ma annabi sallallahu alaihi wasallam li rabbina hamidun. Ma'ana ma annabi sallallahu alaihi wasallam ce ayibuna ta'ibuna, muna masu dawowa masu tuba, abiduna li rabbina, muna masu bautar Ubangijinmu, hamiduna, muna masu godiya. Anas dan Malik ya ce fa lam yazal yaqulu zalika hatta qaddimna al Madina. Annabi bai bar faɗin waɗannan ba, ayibuna ta'ibuna abiduna li rabbina hamiduna, sai da mun ka shigo cikin Madina. Duk wannan sunnar Annabi. Abin da yake magana akan mustahabbancin wanda ya shigo gari ya fara tsayawa masallacin da an makwabcin gida ne ya yi sallah raka'a biyu. Ma'ana in ka shigo gari to sai ka fara samun wani masallaci, ba ka ta san gida ba, ka samu masallaci ka tsaya kai raka'a biyu. Tsakaninka da Allah ka taɓa ɗana wannan sunna? To ashe akwai aiki sabo. Matsalar ko da annan yanzu duk saƙon manzon Allah wanda ya kai ma mala'iku na nan na rubutawa. Jirgi na aje ka, kana hitowa sai ka tsaya kawai ka yi arwalla, ka yi sallar nafila raka'a biyu, sai ka isa ka ga alkhairin da Allah zai haɗa ka da shi cikin 'yan kwanaki kaɗan. Wato ba abin da adda daɗi kamar sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An Ka'ab bin Malik radiyallahu anhu, daga sahabin manzon Allah Ka'ab dan Malik, Allah ya ƙara yadda da Ka'ab, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana idza qadima min safarin, Annabi ya kasance idan ya dawo daga tahiya, bada'a bil masjid, Annabi yana farawa da masallaci, faraka fihi, sai manzon Allah shi sallah a cikin masallacin nan raka'ataini, raka'a biyu, muttafaqun alaihi. Waɗannan raka'o'i guda biyu ya kamata ka ɗana. A ce ka rayu duniya ka shekara 25 ko 30, ga wata sunna ta Annabi ko so guda baka taɓa ɗana ba, ka san an yi ma nisa, an yi ma fintinkau. Kamata ranar alkiyama, ranar da za a ɗauko waɗanda sun karaya wannan sunna, ya zan kana ciki. Akwai mutanen da duk wata ƙofa da za a shiga aljanna sai an kira su. Wata rana Annabi ya taɓa hudun wasu abubuwa guda uku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaya cikin sahabbai ne, ya ce wayayye waɗanga abubuwan cikin ku yana da alƙawalin aljanna? Abubakar ya ɗaga hannu. Har manzon Allah yake cewa na san ba wanda zai fara ɗaga hannu sai kai, don duk ƙofar da za a kira kana cikin ta. Shi Abubakar ko ina akwai shi, amma kai tsakaninka da Allah akwai ka? Mafi yawan mu, musamman masu gauni, akwai su wurin qiyamul laili, akwai su azumin attanin da Alhamis, akwai su asawaki, akwai su littafin isra'a, amma wurin shiga aljihu babu su. Sai an ce masallaci na buƙatar wani abu, sai ya diba, sai ya samu wata matattan ₦100, sai ya ce a kawo 80. Wai sadakin aljanna na kuma zai biya, kuma wai ahli sunna na mai gauni. Tsakanin ku da Allah akwai matsala ko ba matsala? To Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ina yana na hadisin hujjal istiraha bai hadisin ciyarwa ba. Matsayin su guda, sunnar duk guda ta. To don mi karin jayar da waccan kabbar wagga? Ka shiga aljihunka mana. Kamata duk inda ku dibahu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai radda ya sa a kawo taimako. Usmanu ya zo ya kawo taimako, manzon Allah da daɗi yayi mai yawa, ya ce ma darra Usmanu ma fa'ala ba'dal yau, ba abin da Usmanu zai iya cutar da shi bayan yau. Ma'ana duk abin da aka wa musulunci Usmanu yayi. To ba wai kai ma ka yi infaƙin ba, wani na bacin Usmanu kuma mu gane ka tare da shi. A ai aboki na ko abokinka na kuma yana zagin abokin manzon Allah. Tsakaninka da Allah kana ganin girman mahaifinka kuma ka zauna da mai zagi ne? To balle manzon Allah da ya fi mahaifinka, ya fi mahaifiyarka. Inda za a kawo mahaifinka a ce ma ga manzon Allah ka ɗau guda, yanzu manzon Allah za ka ɗauka kamar mahaifinka, amma kuma ka zauna da wanda ka zagin abokan manzon Allah kuma ka ce ahli sunna kake. Tsakanin da Allah ya kamata mu gyara. Babu tahrimi safaril mar'ati wahdaha. Kuna fahimta? Babin da yake magana akan tahiyar mace ita ɗai, haramcin tahiyar mace ita ɗai. Mace ta ce za ta yi tahiya, ka ce mata sai ke dawo, a'a. To amma ya kamata ku diba as-safar, Annabi ya faɗa as-safar, tahiyar mace ita ɗai. Kuna fahimta? Ba za ta je gidan makwabta ka ce mu tahi. Missa akwai hadisai ingantacce sun a sai a ce a kar maka ba haka hadisin ka ba, wallahi ka zo gidan mutane suna ba haka shi. A'a, za ta yi tahiya gari kaza, ƙauye kaza, ƙauye kaza, tahiyan nan za ta iya kwashe yini da kwana, to a ta yi tare da kai, ko a ta yi tare da ƙaninta ko wanta ko ƙanin ubanta ko wan ubanta. To kuma kun ga yana cikin kuskuren da muke yi. Kuna fahimta? Matarka za ta yi tahiya, sai ka ce to sunnar Annabi ta hana ta yi tahiya ita ɗaya, wai sai ka haɗa ta da ƙanin ka su yi tahiya. Ƙanin ka ba muharramin ta ba ne. Yau yan Allah ya ma cikawa shi na iya wubda ita.
Bai saba ma Allah ba, bai saba ma manzon Allah ba, taimakawa ma yayi ya riƙe yan uwa ne. Kuna fahimta? Kusan Bahaushe shi ko yana da wani al'ada, wai in wayan mutu to kane na auren matarwa, amma wai in kane yan mutuwa bai auren matar kane, wai abin kunya na. To don Allah waɗannan wanga rabe rabe, kowa na iya wubda ta wani. Kuna fahimta? To saboda haka, to ba shi zai baka mamaki ba. A ka'ida ta shari'ar musulunci, mace ta auri wanka, zaman su bai yi ba, sai ya sake ta, tana gama idda kanin kana shiga. Amma yanzu tsakaninku da Allah haka ake? Yanzu ana cewa wallahi bai kyauta ba. Me faru? Wai matan wane ya to ba taimakon ta na yi ba, da ta hito ta kama zawarci duk inda ta bi a ce ita uwayen su wane ɗayan wani. Ai taimaka ma ya kamata ma ya ka girmama shi cewa ya taimake ka. To babin da yake magana akan haramcin tahiyar mace ita ɗai. Kuna fahimta? An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, Abu Hurairah Allah ya ƙara yadda da shi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir, baya halatta ga matar da ta yi imani da Allah, ta yi imani da ranar lahira, tusafiru masirata yawmin wa laila, ta yi tahiyyar yini da dare, illa ma'azi mahramin alaiha, sai tare da zu muharraminta. Tahiyyar yini da dare sai tare da zu muharraminta. Yana cikin al'ada mara kyau da aka yi ƙasar Hausa, mutum ya nemi yarka yana son ya ganta, su yi magana, su yi aure, ya zo sai a turo ta da yar karamar yarinya. In za a turawa ya yi magana da ita, da wan ubanta aka tura ta ko kanin ubanta? In mai gaskiya na yana gudun hira gaban wan ubanta, sai ya zauna ga wan ubanta an aza mai kujera, ga ta nan zaune. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai a yi magana. Amma yanzu don Allah ka dawo kana ahalus sunna, ka cimma diyarka daga ita sai yar karamar yarinya da wani nan cikin lungu, ka wuce wai ya ce ma sannu sannan, ina ka yi tashi ba wurin nan wakkawo ka nan. Ah, sai ka zauna a in har magana za ku ya ke ɗauko min kujera, sai ka aza kujera kanan, ga kujera ta, ga kujera ce, to ku ci gaba da magana. Don Allah in magana arziki ta ba a yi gaban ubanta? To kun ga dole sai an yi mi, dole sai an yi gyara. Illa ma'azi mahramin alaiha, muttafaqun alai. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhu annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, Abdullahi dan Abbas yake cewa annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, ya ji manzon Allah yana cewa la yakhlu wannan rajulu bi imra'atin illa wa ma'aha zu mahramin, kada namiji ya kadaita da mace sai tare da zu muharraminta. Kada namiji ya kadaita da mace sai tare da zu muharraminta. Direba zu muharramina? Ba zu muharrami ba ne. Wanzu misali matarka za ta tafi Kano, za ta tafi Kaduna, sai ka haɗa ta da direba. Yanzu don Allah baka jin kunya buƙata ta kama ta ana bisa hanya ta ce ma direba, to ta ce mai mi? Mi za ta ce mai za ta yi? Kaga tsakanin da Allah wannan ba daidai ba ne. Kuma da yawa yawan mutanen mu ba sa iya ɗaukar iyalinsu a yi tahiya. Mafi yawa kawai zai haɗa ta da direba, zai haɗa ta da kaza. To direba ya yi tahiya da shi da matarka ta awa 5 ko awa 6, ita ba mala'ika ba ce, dole wata buƙata ta kama ta, kuma tana jin nauyin ta faɗa mai, ko ta ce mai ɗan tsaya nan bari in kewaya. Don Allah girma ya faɗi ko bai faɗi ba? To kaga kamata duk irin wannan ka daure ka sa lokaci sai ku yi tahiyar tare, shikenan an magance matsalar. Don shi zaka ga a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko aikin hajji ba a tahiya sai da muharrami. To amma inda matsala take sai a samu wani alaka a ce shi an muharramin ta. To ma gara ma a ce an saba ma Allah ɗaya ta tafi babu muharrami da a haɗa ta da wanda ba muharramin ta ba, saboda an yi abubuwa guda biyu. Na farko an saba ma Allah, matsayin ta guda da wanda bata tafi da muharrami ba, sannan kuma an yi ƙarya an ce muharramin ta nawa. Kuma mafi yawa waɗanda ake haɗa wannan nan fasadi ke afkuwa. A to yanzu ka samu, yanzu ka ɗauki matarka ka haɗa ta da wani ba ɗan uwanka ba, babu alaka komai, ka ce shi an muharraminta. A jima a jima sai shi masaukin su sai ya kira ta, saboda mi? Da can an haɗa shi an muharraminta, magana miya tsakani ne da ita. To kun ga tsakanin da Allah irin waɗannan sai mun gyara. Babu wata rubqa amina da kuke ja ana cewa wai yan akwai tawaga ta mata za ta shiga, to wacce haka nan shi manzon Allah dai ga abin da ya ci. Don haka duk wani mallami da ya ce akwai rubqa amina, yan akwai tawagan mata, sai mu ce to yanzu sun kage ka ce manzo Allah bai daidai ba, ko shi annabi bai san akwai wata maslaha ba. Don haka mace za ta yi hajji, matakkata ku ta yi tare. Babu dama na ku tafi tare, to a yi hankuri. Yanzu har yanzu hajji bai zama wajibi gare ta ba, dole sai da muharramin ta. A kai ka son ka biya mata, eh to ga mata da kaninta biya musu hajji su biyu su tahi. Saboda mi? Saboda ya zama muharraminta. Ina fatar kun fahimta. Manzon Allah da ya ce kada namiji ya kaɗaita da mace sai tare da zu muharrami. Wala tusafirul mar'atu illa ma'azi muharramin, kada mace ta yi tafiya sai tare da zu muharrami. Fa qala lahu rajulun, sai wani mutum ya ce ma manzon Allah, ya rasulullah, ya manzon Allah, inna imra'ati kharajat hajja, matata ta tahi don ta yi aikin hajji, wa inni kutubtu fi gazwati kaza wa kaza, ni ko an rubuta ni zan tahi yaki kaza da kaza.
Sai manzo Allah ya ce in talik fa hujma amratika, kai ko ma ta tare da matarka, ta ku yi hajji tare da matarka. Jihadi na haza ana na ɗauka kalmar Allah. Da manzo ya ji manzo Allah ya faɗi wannan, sai ce to manzo Allah, mata ta hoga ta za ta tafi aikin hajji, sannan kuma ni an rubuta ni cikin yaƙi kaza da kaza, ɗauka kalmar Allah. Manzo Allah ya ce a'a, yanzu jihadi ya faɗi gare ka, ta kai aikin hajji tare da matarka. Inda ana wani rangwame, wa ya kamata a wa rangwame? Shi ya kamata a wa rangwame. Ashe ba daidai na ka auren ma wani ɗiyarka ba kawai saboda Allah ya wadata ka, ɗaya ka aika mai ka ce wai hajji za ta na. Sai ya ce to tare da wa? Tare da wa? Sai ka ce a tare da kaninta za ta na, shikenan. Don ya kamata akwai fiqihun da ya kamata ku lura. Me ya hukuncin mace a biya mata hajji? Shin mijin tana da izini ne ya hana ta ko bai da? A shari'a ta musulunci bai da iko, miji bai iya hana mace zuwa aikin hajji, saboda aikin hajji farilla na. Ya kamata ku sani duk abin da farilla to wani ko bai iya hana ka. Kuna fahimta? Amma yanzu umrata za tana ko a hajji na biyu na, ana ce an biya mata hajji na biyu, sai ka ce a babanta ba ta zuwa, kuma bai isa ya ce sai ta tafi ba, kuma bai isa ya ce to ta dawo gida ta yi mami. A in zai biya mata hajji ne na farko, to sai ya biya mata tare da mijinta. In ba mijinta ba, ya biya mata tare da kaninta ko wanta ko kanin ubanta ko wani makamancin wannan. Muna samun shiga wani babi. Hadisi ne muttafaqun alai. To za mu tsaya nan sai Allah ya kai mu wani sati. To amma fa ya kamata ku sani cewa arewacin Najeriya fa abubuwa fa sun ɓaci, abubuwa sun ɓaci, amma kuma mu ci gaba da addu'a, Allah zai yi muna maganin waɗannan matsalolin. Allah ya yi alƙawalin sai ya jaraba mu. To kuma abin da ake so, in an ka jaraba mu, mu koma zuwa ga wanda ya jaraba mu. Wa jaraba mu shine Allah. Yanzu dai in baka san ko ina ba, ka ɗauki abin da ka faruwa Sakkwato, Zamfara, Katsina, abubuwan fa abin ya kai inda ya kai. Yanzu ku ɗauki misali nan Sakkwato, tsakani da Allah 'yan ta'adda suna nan suna cin karensu babu babbaka, kuma wani abu ya sababar da abubuwan. Sannan ga bala'i nan shi ma ya kunnu kai. Akwai wasu 'yan ta'adda da sun ka bayyana kusan shekara guda, wallahi gwamnatin jihar Sokoto ta sani, jami'an tsaro sun sani, amma an ka hita batun su. Sune Lakurawa da sun ka bayyana Tangaza. Sai yanzu wai ni gawai, sannan wai 'yan jarida ma ka maganganu bayan an yi mutanen ga suna nan zagayawa suke yi, su ce ai su ga dokokinsu, su zo su isku limami su ce bai iya karatu ba, su bashi maciyacin kashi, su sai su sa nasu, su zo su ce ka fitar da zakka. A su kuɗi suke rabawa, suna wa mutane shigo shigo ba zurhi, sai su ce mutane za su kori 'yan ta'adda wuri kaza. Suna nan sun shigo, wasu da Algeria, wasu da Mali, amma gwamnatin jihar Sokoto tana nan ta yi shiru. To abin da zai baka mamaki ma, ku ji wai kwanan ga wai sai mai girma gwamna ya tashi wurin kaddamar da titin Illela, wai duk bala'in ga da gwamnatin Bola Tinubu ka gana muna na azaba, wai mai girma gwamna wai yabo ya kai da jinjina ga Bola Tinubu, wai alƙawallan da Bola Tinubu ya yi muna ya cika muna. Don Allah wannan magana gaskiya ta? Wallahi ƙarya ta yayi. Ya kamata ku sani ko limamin Juma'a yayi ƙarya sunanta ƙarya. Magana wai a saka ya to ta yi girma, ku faɗa min wani yare da aka faɗa ma maƙaryaci ba maƙaryaci ba. Ka karanta Siyaru Alamin Nubala, sai Imamu Zahabi ya yi hikaito ilimin mutum da girma ne, sai ya ce ni ya ce tataccen maƙaryaci na. Saboda haka wallahi magana cewa gwamnatin Bola Tinubu mutanen jihar Sokoto suna godiya, ko ya ba mu yi ba balle godiya. Mu wallahi bala'i ɗaya mun ka gani, mu ba ga wani abu da Bola Tinubu yayi ba. Amma shi mai girma gwamna tun da ya kwashe kaya ne, dole shi godiya. Wai abin da yaka cewa wai yanzu da Ibadan da Lagos muka jayayya wurin ba Bola Tinubu ƙuri'a. Wai da Ibadan da Lagos za mu jayayya wurin ba Bola Tinubu ƙuri'a. Don Allah an ci amana al'ummar jihar Sokoto ko ba a ci amanar su ba? Yanzu don Allah akwai wani ɗan APC da ka iya tahowa ya tallata Bola Tinubu arewacin Najeriya? Daga cikin abin da mai girma gwamna ya ce yana jinjina ma Bola Tinubu, ya ce ya turo ƙaramin ministan tsaro jihar Sokoto, ya ce ya tare jihar Sokoto sai an gaba ga 'yan ta'adda. Tsakaninku da Allah ya tare? Kwana ne guda jihar Sokoto bai sake dawowa ba, ya tsere. Hanyar da mai girma gwamna ka cewa an buɗe hanyar da ta shekara 7 ba a yi kaza ba, wallahi zaluntar mutanen Sokoto an kai, saboda an taho an ce ma mutane za a kawo musu sojoji, za a kawo sojoji kashi uku, ko guda ba a kawo ba. Yan ta'adda yana juyawa. Da ranar da ƙaramin ministan tsaro ya bar jihar Sokoto zuwa yanzu, wallahi ko gwamnatin Sokoto ba ta faɗin adadin mutanen da aka kashe da mutanen da aka kama. Shekaran jiya yan ta'adda sun kawa sojojin Najeriya kwanton ɓauna bisa wadda hanyar ta Gundumi, yana nan kowa ya gani, sun kai musu kwanton ɓauna, sun ka nakasa su, sun ka halaka su. Akwai wanda an riƙe da ita bindiga, sun kai mai kashin walakanci. Abin cikin bakin duk ɗan arewa wallahi yana cikin bakin ciki.
Amma wai saboda kin Allah, su shugabanni suna cewa sun gode. Mu wallahi babu abin da mun ka gode. In ko kace mun gode, muna roƙon Allah shi ma wa da Bola Tinubu yawa mutanen arewacin Najeriya. In ya taimaki mutanen arewacin Najeriya, muna roƙon Allah ya taimake shi. In ya zalunce su, muna roƙon Allah ya kare shi. Kuma in zai kare shi, ya kare shi ga tsara. Kuma kun san abin da ka damun mu shine yan siyasan mu ba manuharsu al'ummar su ba. Yanzu akwai wasu da aka yi a cimma nasara ba, sai an hakore su, an ka hana su yi aikin, an ka ce sojoji za su aikin. Sojoji kuma wuraren da yan sa kai ka shiga, sojoji ba su shiga wurin. Kuma ba mu ganin laihin sojoji, saboda ni soja mafi yawa baƙo na ga wuri, bai san wurin ba, bai san yadda abin yake ba, yana faɗawa ya kashe kai ne. Yanzu ga sojojin da an haka nan, shi mai girma gwamna yana cewa ya gode ma shugaban ƙasa. Me ya kamata mai girma gwamna yayi? Mu ji ya zo ya ji taro da sojoji, yana cewa yana jajanta musu ga bala'in da an kawa sojoji, kuma ya ɗau nauyin iyalan waɗanda an haka kashe. Ko magani yanzu ba a sai ma waɗannan sojoji. Don Allah, an zalunce su ko ba a zalunce su ba? Mu abin da muka cewa, Allah ya kawo mana sauƙi arewacin Najeriya. Saboda haka ya kamata ku sani, Lakurawa na nan jihar Sokoto, wallahi an kusa kawa wani dandali irin na Boko Haramun jihar Sokoto. Suna nan suna wa mutane hukunci na da gangan, kuma an sani an ƙi komi. Saboda ni saboda ba harkar tsaro a gaban shugabanninmu ba. Abinda a gaban su, yaya za a yi a tamu kuɗi, kuma an zo ana son a laƙe da mallamai. Duk inda an ka motsa, sai mai girma gwamna ya sheƙa shi abin nan, ya ga ran wani wuri shi gaggyara, sai a ce wallahi yawa addinin musulunci. Don Allah, akwai cin amana addinin musulunci kamar ka bar mutane cikin wannan hali? Don haka sabanin da a tsakanin ku naku can na siyasa daban na. Don Allah ku haɗa kai a samu zaman lahiya jihar Sokoto. Mu wallahi babu ruwanmu da siyasa ku. Mu abin da muka cewa fa, mutum ko shi a tuta APC jihar Sokoto, ko ka sai in bai taimake ku ba. Mi ruwanmu da APC? APC min da APC da PDP min su haƙulla muna. Tsakanin ku da Allah, akwai abin da su haƙulla muna? Yanzu wani ɗan jihar Sokoto yana tahowa ya ce muna wai yana son a zaɓi APC ko PDP mu bashi kashi. Mi sun kai muna? Da su waɗanda sun ka hurce da waɗanda, tsakanin ku da Allah, mi sun kai muna? Babu abin da sun kai muna in ba ƙarya ba. To mu abin da muka cewa, Allah muna roƙonka, ga gwamnatin jihar Sokoto nan ta ƙyale mutanen gabacin Sokoto, sannan ta hana gwamnatin tarayya ta yi wani abu don ta ce an samu zaman lafiya. Ya Allah muna roƙonka, in suna da rabun gyara, Allah ka sa su gyara. In ba su da rabun gyarawa, Allah ka kare su. Wai da kayi magana, wai sai mai girma gwamna ya tura wasu jami'an tsaro, wai wasu jami'an tsaro annan ana amfani da su, wai sai ya tura wai a yi gidan yare da kai duk wanda ya ɗan yi rubutu a yi gidan. To ga Murtala Bello, ka fara da shi. Duk wanda ka magana, akwai wanda ka maganganun da Murtala Bello ka yi, ka fara da shi mana. Abin da ya kamata a sani cewa wallahi ba mu barin waɗannan maganganun. In kana son mu bar waɗannan maganganun, ka gyara, ka gyara. In kana son mu bar waɗannan maganganun, duk da yadda kuke ganin muna buɗa mai wuta, akwai abubuwa waɗanda kuma in yayi su sai mu yaba. Kamar ni shekaran jiya na taho na yi magana dam da an ka sace naira biliyan 33. Na yi magana ko ban yi ba? Duk duniya ta ji magana, kuma har yanzu ina nan akan magana ta, an sace kuɗin. Amma kusa abin mamaki, da yan shan miya sun ka koma tunkaran mai girma gwamna, ya kamata a ɗau mataki, ciya a mataki guda za mu ɗauka mu sa a yi aikin. Ya ce ba a yi ba, mu sa a yi. To sai mai girma gwamna ya tura tawaga cewa a zo a faɗa ma ciyaman na wurin local government, a zo a kaddamar da aikin, a faɗa ma mutanen da a yankin nan cewa za a fara aiki. Ya yi ƙoƙari ko bai yi ba? Wannan abin da ya muna roƙon Allah ya saka mai da alkhairi. Ku ƴan shan miya masu kai muna hucci, wala mai girma gwamna ya san maganar da Murtala Bello ka faɗi gaskiya ta, ya san rame kuka son ku kai shi. To wannan abin da mai girma gwamna ya, Allah ya saka mai da alkhairi. Amma dai abin da muka cewa a yi gyara, mai girma gwamna, akwai haɗari jihar Sokoto. Wallahi duk wanda bai faɗa ma mutanen gabacin Sokoto suna cikin matsala ba, ba masoyinka ba ne. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.